Malamina ne ya ce yana Yana kawo kuɗi da shinkafa, shine sai na gudu na bar makarantar, shine nake kwana a lambu.
Kallo nan. Eh?
Eh, to ai yanzu ai magana take, kowa ma yana jin abin da take faɗa, saboda gaba ɗaya bata yi nadama ba, bata nuna wani tausayi a wannan yaron ba. Bisa ga abin da muka gani, ba tausayi ba imani, kuma tana faɗin duk ma inda yaron zai je ya je.
Da na je na kai shi, sai ta ce ita ba za ta iya riƙe shi ba, duk inda zai tafi ya tafi, idan ma coci zai tafi ya tafi coci, in ma mutuwa zai je a hanya je ya mutu, ita ba abin da ya dame ta, tafi duk inda zai tafi ya tafi, ita gaji da ƙoshi.
Ita wa?
Ita kakar tashi wanda take hannu.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Waɗannan mutane da kuka ga mun fara saka labarin wani ƙaramin yaro ne wanda akan mahaifiyar shi ta yi aure, mijinta wanda ta aura ta ce ba zai iya riƙe yaron nan ba. Aka bar wannan yaro yana ta gararan ba har ya tsallaka irin kamar wanda yanzu inda kuke gani, kun ga kogin nan inda yadda aka tsallako da shi da kuma inda yake kwana. Abun irin wannan abun ne za ka kamin ka ce me yaro rayuwar shi ta canja. Na san za ku so ku ji yadda abun yake.
Me kake yi a wannan guri da muka same ka kana kwance?
Kwanciya nake yi.
A nan kake kwana?
Eh.
Hmm?
Eh.
A wannan baka tsoron yadda kake kwana ko wani abu zai iya cizon ka ko maciji ko wani abu?
Allah ne yake kare ni.
To me dalilin da yasa ka zo kana kwana a daji?
Kwana kawai nake yi. Malamina ne ya ce yana Yana kawo kuɗi da shinkafa, shine sai na gudu na bar makarantar, shine nake kwana a lambu.
Kallo nan. Eh? To shi babanka ya kasa riƙe ka ne ko me ce?
Rasuwa ya shi.
To me yasa ita mamanka bata riƙe ka ba?
Mijin da ta aura shi ya ce ba zai iya riƙe ni ba.
To yanzu ka kai kwanaki nawa kana kwana a wannan dajin?
Na yi sati a nan.
Ka yi sati ɗaya. To ta yaya kake cin abinci?
Bara nake zuwa.
Bara kake zuwa. To idan ka samu kuɗi kake samu ko abinci kake samu?
Abinci, ina samun kuɗi sai in siya wani abu.
Me kake da kuɗin to?
Abinci nake siya.
To yanzu wannan gurin kana son ka ci gaba da kwana ko kana so a ɗauke ka?
Ina so a ɗauke ni.
Yanzu yaushe aka dawo miki da shi daga gurin baba?
A'a, ya kwana 2 da aka kashi daga gurin baban shi.
Kwana 2 kamar ya wata nawa?
A'a, shekaru dai zaki ce shi zai kai shekara 2 ma.
To yanzu shi kwata-kwata wannan yaron shekarar shi nawa ke a sanin ki?
Shekarar shi wajen ta 8, yanzu shi yana da shekara 8.
To yana da shekara 6 aka dawo miki da shi ko?
Eh.
Ita ainihin wacce ta haife shi ina take?
Tana Jos, tana aure.
To aure ta yi ta bar shi.
Eh, to baban shi ya hana shi a tafi da shi. Baban ya ce ba zai bari ta tafi da shi ba.
To da ya hana a tafi da shi sai aka ɗauko ke a matsayin ki na kakarsa, mahaifiyar uwarsa.
Eh.
To ya za a ki ce ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6 ya gagare ki a daidai wannan lokacin da kika yi bayani shekarar yaron nan 6?
Ƙwarai.
To ya aka yi ki ce ɗan shekara 6 kin kasa riƙe shi?
To ba ni ban kasa riƙe shi ba, shi ya ƙi zama.
Kamar yaƙin zama, kamar yaya? Shekara shi fa 6 kwata-kwata.
Wallahi ya ƙi Ƙwarai, kuma shi ya ƙi zama. Allah ya sani ban kasa riƙe shi ba, duk unguwan nan ki tambaya. Kuma ina da mashaida daga nan har makaranta.
To tsaya, yanzu kin ce Yanzu kin ce kin san inda yake, a ina yake?
Za a kai shi. Gidan matan malam yake.
Wace, wannan malam ke?
Nan ƙasa. Nan ƙasa, ai ta zo da shi nan gidan. Ta ce za ta ci gaba da riƙe shi, har ta ce in ba shi kayan shi, na ce a'a.
Da na je na kai shi, sai ta ce ita ba za ta iya riƙe shi ba, duk inda zai tafi ya tafi, idan ma coci zai tafi ya tafi coci, in ma mutuwa zai je a hanya je ya mutu, ita ba abin da ya dame ta, tafi duk inda zai tafi ya tafi, ita gaji da ƙoshi.
Ita wa?
Ita kakar tashi wanda take hannun shi.
Kaka ce ta gurin koko yaya suke da shi?
Kaka ce da dangi ne.
Dangi ne?
Eh.
To amma da kuka je gurin ta me ta nuna?
Sha ta ita ba za ta iya riƙe shi ba, ta gaji. Shine ni kuma na ɗauko shi na taho da shi. Da na ɗauko shi na taho da shi, sai na ce mata ni ma ina fama da kaina, ina da marayu a gabana. Idan ina da shi zan bashi ya ci, in ba ni da shi tunda yana zuwa bara ɗauki kwanan shi ya tafi bara shi ran da nake da shi ya zauna.
To amma kin samu labarin me dalilin ma da yasa yaron yake kwana a daji? Shin kin tambayi iyayen shi ina suke?
Maman shi, baban shi ya rasu. Maman da za ta yi aure, wanda za ta aura sai ya ce wai shi ba zai riƙe mata ɗa ba, ita kuma sai ta yi aure a Jos. Da ta yi aure a Jos sai ta bar shi a nan makarantarsu.
Har ga Allah ban ji daɗi ba wallahi, da na ga yaron nan he da ƙwalla ya fito min, da na ga inda ɗanya wannan yaron yake kwanciya cikin alayyahun nan, wallahi ban ji daɗi ba, sai na ban ji daɗi ba. Abin da yasa na kashe aiki na na yau, sai an nemo ma yaron nan mafita. In ma iyayen shi na nan, a mai da shi gaban iyayen shi. In ma iyayen shi ba sa nan, ko wata hukuma ya ta iya taimakon yaron nan ta taimake shi. Shi yasa na ce to ni gaskiya daina za a yi dai sai da za a yi abu nan.
Yanzu wani mataki za ku bi a yanzu haka?
Yanzu matakin da za mu bi shine matakin farko da na fara bi na wannan.
Yan midiya an suka yada a duniya, ko iyayen su gani, ko kuma wata hukuma da ke da alhakin hakan za ta iya gani ta taimake.
Tsakani da Allah akwai sakaci 100% a hannun wannan kaka tashi, saboda bata mai riko na tsakani da Allah ba. Yaro dan kankani, yaro shekara 6, ta ce wai ya gagare ta, wai baya jin magana, wai ta kasa control ɗin shi. Kuma a yanzu haka da yake kwana a daji, bata taba bi yaron a ce wai ya kwana so ɗaya ma a gida ta neme shi ba, ta neme shi ba. Ga yaro yana kwana a daji, ita bata ma san ma yaron yana kwana a daji ba, kawai sun sake shi sun haƙura da shi. Kuma ita mahaifiyarsa da ta haife shi ta riga ta wuce garin Jos ta yi aure. To na tambaye ta ko ta taɓa ba mahaifiyar labarin halin da yaron yake ciki, ta ce ta san komai, amma bata taɓa zuwa ta zo ta bibiya ta ga halin da yaron yake ciki ba. Ita ma tana can ta yi zamanta. Saboda haka tunda wannan abin ya zama haka, wani yaro kamar abu da duk da yanda muka gani sun riga sun sallama shi, muna ganin za mu miƙa shi a hukuma kawai gwamnati ta riƙe. Jan hankalin da za mu ma irin waɗannan iyaye shine su ji tsoron Allah. ‘Ya'ya da Allah ya ba mu amana ne, kuma duk abin da kama yaro gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Wannan yaro ko ba jininta ba ne, tunda dai yaron nan maraya ne, ya kamata ta kama mai ɗauki, ta mai tallafi. Yanzu sa a ce wani abu ya sami yaron nan a daji na rashin jin daɗi ko maciji ko wani, ya za ta yi ta sani? Kaga ba za ta sani ba. Saboda haka muna ƙara jan kunnen iyaye da cewa da duk haka in ya faru su dinga tsayawa akan 'ya'yansu. Sakaci ba ya da kyau, irin wannan haramun ne ma a musulunci, ka haifi abin da ba za ka kula da shi ba. Kuma ta yanzu da ta yi auren nan tana da yaƙinin cewa za ta haifi wanshi ne. Ya kamata a ce idan ma mijin ba zai riƙe ba, ta bar auren ta nemi wanda zai aure ta tare da ɗanta, su tare su riƙe a rufa ma wannan ɗan ƙaramin yaro asiri. Amma wannan gaskiya bai dace ba, bai dace ba.
Amma ya kike jin da gashi mun zo gidan wannan kakan, tana ma bayyana cewa ma da ta san haka yaron ma zai jawo mata ma da ma ba ta haifi mahaifiyar ba.
Eh to ai yanzu ai magana take kowa ma yana jin abin da take faɗa, saboda gaba ɗaya bata yi nadama ba, bata nuna wani tausayi a wannan yaron ba bisa ga abin da muka gani. Ba tausayi ba imani, kuma tana faɗin duk ma inda yaron zai je ya je. Ka gani irin wannan ne suke zama ma al'umma matsala, saboda yanzu yana daji, duk waɗanda suka haɗu da shi a can suka ce ya zo ya je, bin su zai yi, saboda ba shi da yanda ya iya.
To a ƙarshe su ma 'yan unguwa, wani kira ke da shi musamman ga 'yan unguwansa ga halin da yaro yake ciki, na ganin cewa sun jawo shi a jiki, sun ɗauki nauyin shi, aka ce iyaye ko kakanni sun kasa riƙe shi?
Eh to abin da za mu kira ga makwabta shine a duk inda suka ga irin wannan ya kamata su fara sanar da masu unguwanni ko kuma sarakunan da suke gundumar su. Daga nan su sun san matakin da za a ɗauka, in wanda za a kira hukuma ne a sa a ciki sai a sa.
To masu bibiyan mu, na san kun kalli duk waɗannan jawaban. Ita matan da ta ƙarshe da ta yi magana, wadda ta zo ta taimaki yaron nan, kuna ji yadda take magana, ina an nuna ba a damu ba a yi komai ba. Mutane ku sani 'ya'ya na kowa ne, ku kuma iyaye haƙƙin ku ne ku kula da 'ya'yanku. Irin waɗannan yaran ne kamin ka ce mai sun shiga wata rayuwar da a rasa dalilin da yasa suka shiga wannan rayuwa. Allah ya sa mu dace, da fatar za a taimaka.